بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci karatunmu na 17 daga cikin jerin karatukanmu na ƙira'atu saba'a, karatukan da muke ɗauko kalmomi da suke da alaƙa da farshul huruf na wanda suke da bambanci na ƙurra tare da yin bayanin su gwargwadon fahimta. Wannan karatu karatu ne da aka taƙaita sosai wurin bayani, wanda an taƙaita shi kawai ga fitar da kalma tare da bayyana huskokinta tare da aza a ƙarƙashin kowace fuska masu karantawa a wannan fuskar daga cikin ƙurra ko ruwa na ƙira'atu saba, ƙira'ar Nafi'u, Ibnu Kathirin, Abu Amr, Ibnu Amirin, Asim, Hamza da Kisa'i. Da haka muna fatar za a biyo domin mu tattauna a wannan karatu da za mu yi na 17. Allah ya muna jagora. Karatunmu na 16 mun ɗauko shi ne daga Famalakum fil munafiqina, inda muka zo a rabin hizib muka tsaya. Insha Allah yau za mu tashi daga la khaira fi kathirin min najwahu illa man amara bi sadaqatin. Mu gani kuma idan za mu iya kaiwa ƙarshen sura. Sai dai akwai kalma ɗaya da ya kamata a ce mun rubuta wancan lokaci ba mu rubuta ta ba. Fa idza barazu min indika bayyata ta'ifa, bayyata ta'ifa ba mu rubuta ta ba a wancan lokaci. Ya kamata a ce mun rubuta ta tunda ta zo kalma ce da take da alaƙa da idgami da izhari, ta faɗo cikin farshul huruf, sai muka ga ya kamata a ce mun rubuta ta. Akwai riwayoyin da suke karantawa da idgami a nan, sai su ce bayyat ta'ifa, bayyat ta'ifa. Akwai masu karantawa da izhari sai su ce bayyata ta'ifa. Masu karantawa bayyata ta'ifa su ne Nafi'u, bayyata ta'ifa, fa idza barazu min indika bayyata ta'ifa. Na biyu Ibnu Kathirin, fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatu minhu ghayra alladhi taqul. Ibnu Amir, fa idza barazu min indika bayyata ta'ifa. Asim, fa idza barazu min indika bayyata ta'ifa. Al-Kisa'i, fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatu minhum ghayra alladhi taqul. Masu ya bayyat ta'ifa su ne Hamza da kuma Abu Amr. Kai, Abu Amr ya kamata in fara rubutawa sannan in sa Hamza, duk da ba sharaɗi ba ne kamar yadda muka sha bayani, kawai tsarin ne haka ya kamata a ce an tsara shi. To haka suke. Da haka akwai masu karanta bayyata, akwai masu cewa bayyat ta'ifa. Bari mu ga masu cewa bayyat ta'ifa. Fa idza barazu min indika bayyata ta'ifatu minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun. Gashi nan bayyat ta'ifa. Wannan ƙur'anin Hamza ne. To ko ƙur'anin Abu Amr aka duba za a gan shi bayyat ta'ifa. Duk wanda ba su ba, su kuma suna karantawa bayyata ta'ifa, bayyata ta'ifa, kamar yadda muka san muna karantawa da Hafsu. Yanzu misali, bari mu buga misali da wannan ƙur'anin Shu'ba. Za mu ga ta'un da fathatta a nan, bayyata, bayyata ta'ifa. Shi kuma wancan da muka nuna sun ce An rubuta shi bayyat ta'ifa kamar yadda muka rubuta wancan na farko. Wallahu a'lam. Yawwa, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. La khaira fi kathirin min najwahum. Wannan mun kawo ta ne saboda wancan lokaci ba mu rubuta ta ba, sai daga baya nake tuna cewa ba mu sa ta ba. Yau za mu tashi la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Kalmar fasawfa nu'tihi, fasawfa, ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فسوف نؤتيه. إمام الشاطبي yana cewa ونؤتيه بالياء في حماه، نؤتيه، ونؤتيه بالياء في حماه، ونؤتيه بالياء في حماه وضم يدخلون وفتح الضم حق سرا حلا، حق سرا لحا فضم وسك مخففا مع القص واكسر لامه ثابتا ثابتا ولا ويصالح فضم وسك مخففا مع القص واكسر لامه ثابتا ولا وتلو بحذف الواو الأولى ولامه وضم سكونا ليس فيه مجهلا ونزل فتح الضم والكس حصنه وأنزل عنهم عاصم بعد نزل ويا سوف نؤتيهم عزيز وحمزة سيؤتيهم في الدرك كوف تحملا بالإسكان تعدو سكنوه وخففوا خصوصا وأخفى العين قالون مسهلا وفي الأنبياء ضم الزبور وها هنا زبورا وفي الإسوى لحمزة أزجلا وسكن معا شنآن صحا كلاهما وفي كس أن صدوكم حامد دلا مع القص شدد ياء قاسية شفا وأرجلكم بالنصب عم رضا على وفي رسلنا مع رسلكم ثم رسلهم وفي سبلنا في الضم الإسكان حصلا يؤتيه أجرا عظيما. سوسي yana cewa fa sawfa yutihi, duri kisa duri Abi Amr da Hamza suna cewa fa sawfa yu'tihi ajran azima. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fa sawfa yu'tihi ajran azima. Saura su kuma suna cewa fa sawfa nu'tihi, fa sawfa nu'tihi. Gashi nan, bari mu ga masu cewa fa sawfa yu'tihi wa nu'tihi bil yafi himahu. Haqqu siran hala, haqqu siran hala. Fa sawfa yu'tihi, yu'tihi bayana. Da haka sauran masahif idan an duba su za a gansu da nunun fasaufa nu'tihi. Bari mu buga misali da ƙur'anin Ibn Amir mu ga. Yawwa. Wannan Ibn Amir za mu ga an sa nunun fasaufa nu'tihi, nu'tihi. Da haka ko dai yu'tihi ko nu'tihi. Ga masu cewa fasaufa yu'tihi Abu Amr da Hamza, fasaufa nu'tihi da nunun Nafi'u, Ibn Kathirin, Ibn Amir, Asim, Hamza, kawai Kisa'i. Haka suke insha Allah. Mun gama da ita sai a haddace. Duk sun walle mata insha Allah kuma. Na'am, sai kuma Fa'ula'ika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna naqira. Ita ce kalma ta gaba da zamu. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna naqira. Fa ulaika yadkhuluna aljanna. Fa ulaika فأولئك يدخلون الجنة. وفي مريم cikin suratu Maryam, bari mu ce yadkhuluna aljannata fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna naqira. Akwai wa la yuzlamuna shay'a. Fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib ko wa qawli lawwalu anhum. Akwai wani cikin suratu qawli, ghafir dhanbi wa qabil at-tawbi shadid al-iqabi dhi qawl man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun, ومن عمل السيئة، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى، من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها. فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. شيني وفي مريم والطول الأول عنهم وفي الثاني دم صفوا. ثاني شيني وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. سيدخلون جهنم داخرين. وفي فاطر حلا، cikin suratu Fatir akwai yadkhuluna jannatu adanin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira ko jannatu adanin, jannatu adanin ga sunan yadkhuluna guda biyar su ne suke da bambanci a ƙurra'us saba'a. Akwai masu cewa yadkhuluna ga sunan yad, bari mu fara da masu cewa yudkhaluna, yudkhaluna, fa ulaika yudkhaluna, fa ulaika yudkhaluna, sayuda sannan guda uku na farko ga masu cewa yudkhaluna gare su. Ibn Kathir, Abu Amr, Shu'ba, shine haqqu siran hala, haqqu Ibn Kathir da Abu Amr. Siran ramzi na sadun shine na Shu'ba. Hala wa rubba makanin karrara harfa qablaha ko lima aridin. Hala yana cikin haqqu ai, tunda Abu Amr shine hala, to ya riga ya appearing cikin haqqu. Sai da khuluna shi kuma.
Ga masu cewa haka nan, sayudkhaluna jahannama dakhirin, su ne Ibnu Kathir, Shu'ba, ha Abu Amr, shi kaɗai ka cewa yadkhuluna guda biyan ne. Masu cewa yudkhaluna su ne Abu Amr da Shu'ba da Ibn Kathir. Yudkhaluna. To za mu iya cewa gaba ɗaya cikinsu kowane yana cewa yudkhaluna ne wuri huɗu. Kowa daga cikinsu yana cewa yudkhaluna wuri huɗu. Shu'ba, Ibn Kathirin da Shu'ba, duk waɗannan na sama suna cewa yudkhaluna, amma ba su cewa na ƙasa. Shi kuma Abu Amr yana cewa ulaika fa ulaika yudkhaluna aljannata wa la yuzlamuna naqira, da kuma fa ulaika yudkhaluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a na cikin suratu Maryam, da kuma fa ulaika yudkhaluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab wa ya qaumi mali. Abu Amr duk yana cewa haka ne, shi yasa ga sunan shi ne. Amma bai cewa innal ladina yastakbiruna an ibadati sayudkhaluna jahannama dakhirin, bai cewa haka. Amma shi kuma yana cewa jannatu adani ga baki ɗayansu. To akwai waɗanda su kuma duk inda yadkhuluna ta zo yadkhuluna suka karanta ta, ga sunan. Yadkhuluna duk inda ta zo, duka waɗannan biyar ɗin nan. Nafi'u duk inda yadkhuluna ta zo yadkhuluna, bai da fatir bai da ghafir ko ina. Sai wa Ibnu Amirin, sai Hafsu, sai Hamza, sai Kisa'i. Waɗannan na ƙasa. Network ɗinmu yana ɗan so ya ba mu matsala. Waɗannan duk inda yadkhuluna ta zo cikin Ƙur'ani, yadkhuluna suka cewa, ba su cewa yudkhaluna ko kawai yadkhuluna. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mun gane. Yanzu za mu nuna su. Za mu ɗauki masu cewa yadkhuluna da yanda sun ka saɓa, da kuma masu cewa yudkhaluna, masu cewa yudkhaluna da inda suka saɓa, da kuma waɗanda su ba su cewa yudkhaluna ko ina, sai mu ba da misali nasu gaba ɗaya. Datan mu tana ɗan son ta ba mu matsala. Shu'ba yana ɗaya daga cikin masu cewa yadkhuluna da yawa. Yanzu bari mu nuna wasu daga cikin wuraren. Ga yadkhuluna ta farko, fa ula'ika yudkhaluna aljannata wa la yuzlamuna naqira. Ga ta can ta farko ita ce. Sai suratu Maryam alaiha salam. Suratu Maryam akwai yadkhuluna aljannata ciki.
Ga ta nan, fa'ula'ika yadkhuluna aljannata. Shu'ba da Ibnu Kathirin da Abu Amr sai su ce fa'ula'ika yudkhaluna aljannata wala yuzlamuna naqira, wala yuzlamuna shay'a. Sai cikin Ghafir, suratu Ghafir, Ghafir dhanbi, shine wa fi thani wa fi Maryamin wa Tawli, suratu Tawl. Dama duk inda aka ji an ce a Tawl ana nufin suratu Ghafir, musamman cikin Shatibiya. Fa ulaika yudkhaluna aljannata yurzaquna fiha. Kun gani, yudkhaluna shine wa fi thani dum safwan. Wannan shine na farko, fi qawli lawwalu anhum lawwalu, wa fi thani dum safwan, wannan shine na biyu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayudkhaluna, shine wa fi thani dum safwan, dum safwan. Wannan da Ibnu Kathirin da Abu da Shu'ba su kaɗai ke cewa ulaika sayudkhaluna jahannama dakhirin. Abu Amr sayadkhuluna yake cewa wurin. To yanzu bari mu ɗauko wannan na cikin suratu Fatir. Ya an duba za a ga inda aka rubuta cewa Abu Amr kawai ke karantawa. Bari mu nuna muku da riwayar Shu'ba cike ku gani, ba su karantawa haka na. Na cikin suratu Fatir ga shi nan, Shu'ba bai cewa yudkhaluna ha nan ciki, yadkhuluna ha yake cewa, jannatu adani yadkhuluna. Don haka Abu Amr shi kaɗai ne da karanta haka nan. Yanzu bari mu ɗauko Ƙur'anin Abu Amr sai mu nuna shi mu gani. Shi kuma yana cewa ko ina ban da wannan na ƙarshe na cikin suratul Ghafir. Shi kuma bai cewa haka nan, yana cewa yudkhaluna ga kowane daga cikin waɗannan, amma bai cewa yadkhuluna, bai cewa yudkhaluna ga wannan na biyu ɗin. Afuwa, ina ƙoƙarin in sai data ne daga wannan layin don wannan yana son ya ɗan ba mu ciwon kai. Innal ladhina yastakbiruna an. Mun riga mun nuna waɗanda duk sun kai muwafaƙa, waɗanda suka yi muwafaƙa da Abu Amru da Shu'ba da waɗannan guda uku ba sai mun nuna su ba. Yanzu waɗannan biyu kawai za mu nuna da ƙur'anin Abu Amr, tunda mun riga mun nuna waɗannan da Shu'ba. Ga yana sayadkhuluna jahannama dakhirin, wanda mun ce da Shu'ba da Ibnu Kathir kawai ka karantawa. Za mu ga shi kuma Abu Amr ya ce gashi karatunmu na ko ina. Sai yanzu mu je Fatir. Alam a'had ilaykum ya bani. Cikin Fatir Abu Amr kawai ke yudkhaluna ciki, kamar yadda mun kai bayani. Kun gani? Jannatu adnin yudkhalunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu wa lu'lu. Ga duri Abi Amr, lu'lu'in. Mun gama da su. Su kuma saura yadkhulunaha, yadkhuluna jahannama, yadkhuluna aljannata, duka Nafi'u ibn Kathir, Nafi'u ibn Amir, Hafsu, Hamza, Kisa'i, don haka nan suka karanta. Wallahu a'lam. Shine wa fi Maryamin wa qawli lawwalu anhum wa fi thani dum safwan wa fi fatirin hala haqqu siran hala wa fi Maryamin wa qawli lawwalu anhum wa fi thani dum safwan wa fi fatirin hala wa yasalaha fadlun wa sakkin mukhaffifan ma'a alqass wakthir lamahu waksir lamahu thabitan wala. يصالح وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma. Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma. Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma صلحا والصلح خير، والصلح خير. فلا جناح ina alƙalumma a'a ko me kai su cikin aljihu. Fala junaha alaihima an yasalaha. Fala junaha alaihima an yasalaha bainahuma sulhan. Ko kuma an yusliha. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada fala junaha alaihima an yasalaha. Nafi'u an yasalaha. Ibn Kathir fala junaha alaihima an yasalaha. Abu Amr an yasalaha. Ibn Amir an yasalaha. Duka su kuma mutanen Kufa su ne thabitan da Abu da Ibn da Imam Shatibi ya faɗa. Nafi Asim an yusliha, shi yasa muke karantawa haka nan da Hafsu. Fala junaha alaihima an yusliha. Hamza an yusliha. Haka suke. Waɗannan an yasalaha, waɗannan an yusliha. Fala junaha alaihima an yasalaha, fala junaha alaihima an yusliha. Bari mu ga yasalaha ga Qur'anin Abu Amr. Yana ɗaya daga cikin masu karantawa fala junaha alaihima an yusliha, an yasalaha. Za mu ga yadda an ka rubuta shi. Fala junaha alaihima an yasalaha, yasalaha bainahuma sulha. Ga can na sama. Nafi'u Ibnu Kathir, Abu Amr Ibnu Amir an yasalaha. Ga masu cewa an yusliha. Hafsu yana cikin masu cewa fala junaha alaihima an yusliha. Wanga Qur'anin ba mu taɓa nuna shi ba, ko? Har to ya mu nuna shi. Fala junaha alaihima an, ba wannan ba, an yusliha. Kun gani, an yusliha. Hafs an Asim. To da Asim da Hamza da Kisa'i, duk wanda kake karatu da ƙira'a shi an yusliha. Su kuma waɗannan Nafi'u Ibnu Kathirin, Abu Amr Ibnu Amirin an yusliha. Shine wa yasalaha fadmun wa sakkin mukhaffifan ma'al qasri. Wa yasalaha fadmun, yasalaha fadmun, kai damma ga ta nan yu, wa sakkin mukhaffifan, wanda yake da shaddan nan ka cire shadda ka cire wasali ne ka yi mishi ɗauri, shine wa sakkin mukhaffifan. Yus ma'al qasri, ka yi ƙasru, yassa ma'al qasri, ka cire maddan nan, shi yasa ba mu ganta nan ba. Waksir lamahu, ka yi malamun ɗinta kasara. Yus li, ba shine ba. Wa yassalaha fadmun wa sakkin mukhaffifan ma'al qasri waksir lamahu thabitan wala ko thabitan, a ba thabitan talaki thabitan ba, ina ganin. Wa yassalaha fadmun wa sakkin mukhaffifan ma'al qasri waksir lamahu. Wa talwu, sai wa in talwu, tal wu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا تلووا. Wawun ɗin nan ina sa ran ƙaramar wawun ce. Yawwa, yawwa, haba. Na san haka ya kamata ta kasance. Wa in tal wu, wa in tal wu. Ga yadda yake. Waɗannan lasta fihi mujahala na Ibnu Amirin da Hamza su ne lasta fihi mujahala ko? Suna cewa wa in talu, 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 wa in talu aw tu'ridu. Saura suna karantawa haka. Wa in tal, talwu, haka, aw tu'ridu. Su kuma Ibnu Amirin suna karanta shi haka. Wa in talu, talu, Ibnu Amirin da Hamza, lasta fihi mujahala. Ibnu Amirin da Hamza, wa in talu. Su kuma waɗannan suwa kenan? Ana akasar kowa da kowa ko? Wa in tal wu, Nafi'u, Ibnu Kathirin, Abu Amr, Asim, Nafi'u, wa in talwu, Ibnu Kathirin, wa in talwu, Abu Amr, wa in talwu, Asim, wa in talwu, Kisa'i, wa in talwu. Shine wa talwu bi hadfil wawi lula wa lamahu fa dhumma sukunan lasta fihi mujahhala. Lasta Hisham, fihi Hamza, mujahala Ibnu Zakwan, sai tara ƙira'ar Ibnu Amirin da Hamza. Bari mu nuna Ibnu Amir a ga yadda yake rubuci. Ƙur'anin Ibnu Amir ne wannan. Eh. Wa in talu, talu, ba talwu ba, talu. Haka yake ga ƙur'anin Hamza, haka yake ga ƙur'anin Ibnu Amir. Shine lasta fihi mujahala, Ibnu Amir wa Hamza. To bari mu ga na sauran. Bari mu aiki da Abu Amr. Wannan ƙur'anin Abu Amr ne, shi kuma bari mu gani. La khayra fi wa in, kun gani? Talwu, tal wu. Can sun ce talu, talu. Su kuma waɗannan sun ce tal wu. An gane bambancin? Bambanci biyu ne, ko dai talu ko talwu. Wannan sun ce tal, tal wu, wannan sun ce talu. Allah sa mu dace. Wa talwu bi hadfil wawi lula wa lamahu fa dumma sukunan lasta fihi mujahala.
Ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nuzzila, wal kitabil ladhi nuzzila ala rasulihi. Wal kitabil ladhi Wal kitabil ladhi unzila min qabl. Ga sunan guda biyu. Akwai masu cewa wal kitabin ladhi nuzzila ala rasulihi, sai su ce wal kitabin ladhi unzila min qabl. Ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nuzzila ala rasulihi wal kitabil ladhi unzila min qabl. Su kuma waɗannan su ce ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl. Shine kamar irin ƙira'a mu ta Hafs, ƙira'a Asim. Su ake cewa nuzzila. Su ne nafar, an san nafar ko? Nafarun Ibnu Kathirin da Abu Amr da Ibnu Amir, ba su ne nafarun ba? Wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i qul wa qul fihi ma wal yahsabi nafarun hala wa qul fihi ma wal yahsabi, ga yahsabi nan. To sai masu cewa nazzala da anzala su ne hisnun Nafi'u da Kufi, Nafi'u da Kufi. Wal kitabin ladhi nazzala ala rasuli, Kufi su ne Asim, Hamza da Kisa'i, suna cewa wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabin ladhi anzala min qabl. Wannan shine bambancin su guda biyu. Ko dai a ce nuzila ala rasulihi wal kitabin ladhi unzila min qabl ga qira'ar Ibnu Kathirin da Abu Amr da Ibnu Amir, ko kuma a ce wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabin ladhi anzala min qabl, shine qira'ar Nafi'u da Kufi, Asim, Hamza da Kisa'i, su ne hisnun ko. Yanzu bari mu ɗauki kowane sashe guda. Ga ƙur'anin Abu Amr, sai mu ɗauko wal kitabin ladhi nuzzila ala rasulihi wal kitabin ladhi unzila min qabl, sai mu nuna. Kun gani? Wal kitabin ladhi nuzzila, nuzzila, wal kitabin ladhi unzila min qabl. To yanzu mun ga masu nuzzila da unzila. Wannan ƙur'anin Abu Amr ne. Idan an duba na Ibnu Kathir da na Ibnu Amir duka haka za a gani. Yanzu bari mu ɗauki masu cewa nazzala ala rasuli wal kitabi alladhi anzala min qabl. Bari mu ɗauki Qalun, tana cikin masu cewa nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl, saboda tana cikin hisnun wa hisnun ala al-Kufi wa nafi'ihim ala. Gashi nan, wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl, haka yake. Yawwa, don haka shine wa nuzila fathu dhammi wal kasri hisnuhu wa unzila anhum asimun ba'du nuzila. An gane su ko? Yanzu sai wa qad nazzala alaikum fil kitabi, Shi ma duk cikin shahi ɗaya ne waɗannan kalmomi guda uku suke, da talwu da unzila da anzala biyu, da nazzala da anzala, sai kuma wa qad nazzala alaikum fil kitabi, wa qad nazzala alaikum fil kitabi, wa qad nazzala alaikum, wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha. Gashi nan Asim yana cewa wa qad nazzala alaikum fil kitabi. Duk wanda ba Asim ba shi kuma yana cewa wa qad nuzzila alaikum fil kitabi, wa qad nuzzila alaikum. Bari mu rubuta su. Mun ka ce Asim wa qad nazzala alaikum, saura su kuma wa qad nuzzila alaikum. Nafi' wa qad nuzzila alaikum. Ibn Kathir al-Makki wa qad nuzzila alaikum fil kitabi. Abu Amr al-Basri wa qad nuzzila alaikum fil kitabi. Ibn Amir الشامي وقد نزل عليكم في الكتاب. حمزة الكوفي وقد نزل عليكم في الكتاب. كسائي وقد نزل عليكم في الكتاب. Duk waɗannan وقد نزل. Asim shi kaɗai وقد نزل. Bari mu ɗauki Asim ɗin mu ga yadda yake. Bari mu buga misali da Shu'ba. Wa Shu'batu rawihi al-mubarrizu afdala. Fa amma Abu Bakr wa Asim ismuhu, ko fa amma Abu Bakr wa Asim ismuhu, fa Shu'batu rawihi al-mubarrizu afdala. Wa dhaka ibn Ayyash. Shu'ba ibn Ayyash, ba ibn al-Hajjaj ba al-Ataki al-Basri, ba shi ba, ibn Ayyash shine ce wa dhaka ibn Ayyash Abu Bakr ar-Ridha wa Hafs wa bil itqan kana mufaddala wa qad nazzala, wa qad nazzala alaikum, wa qad nazzala. Duk wanda ba shi ba, duk wanda ba Asim ba, Shu'ba ko Hafs, yana karantawa wa qad nuzzila alaikum. Wannan Qur'anin Qalun ne. Bari mu ga yadda an ka rubuta ga ƙira'ar Nafi' wa qad nuzzila alaikum, shine Asimun ba'du nuzzila, wa unzila anhum Asimun ba'du nuzzila, wa unzila anhum Asimun ba'du nuzzila. Sai kuma kalmar innal munafiqina fi darkil asfali, innal munafiqina fi darki, innal munafiqina fi darkil asfali, fi darki. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Akwai masu karantawa fi darki, akwai masu karantawa fi daraki, fi daraki, fi darki ko fi daraki, dara fatha ko dar an ɗaure. Masu cewa fi darki ga sunan fi darki kufin tahammala biliskani ta'adu. Nafi'u fi darki sai ce fi daraki. Ibn Kathirin fi daraki, innal munafiqina fi daraki. Abu Amr innal munafiqina fi daraki al-asfali minan nar. Ibn Amir. Sai mutanen Kufa suka cewa Ƙur'anin Kufa, ai makokin sun yi ƙasa. Asim, innal munafiqina fi darki, da ɗaurewa. Shi yasa muka ɗaurewa ga Hafsu in muna karatu da riwaya Hafsu, sai mu ce fi darkil asfali. To haka suke, ko dai a ɗaure ko kuma a abin nan a yi fatha. Bari mu nuna Warshu. Yau gaba ɗaya ba mu ɗauko Warshu ba. Darki kufin tahammala biliskani ta'du sakkanuhu wa khaffafu khususan. Aha. Innal munafiqina fi daraki, da fathar ra'un, fi daraki al-asfali minan nar, fi daraki. Saura suna karantawa da ɗaure ra'un ɗin nan, sai su ce innal munafiqina fi darki, darki. Gashi wannan ƙur'anin Hafsu ne. Wa ya sawfa nu'tihim azizun fi darki, darki. An gani ra'un ɗaurarra ko? Haka suke, ko dai fi daraki ko fi darki, kamar yadda yake. To sai wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum. Ulaika sawfa yu'tihim da kuma ulaika sawfa nu'tihim. Wa ya sawfa yu'tihim azizun, wa ya sawfa yu'tihim azizun, a karanta da ya'un, ce sawfa yu'tihim ujurahum azizun ga Hafsu, Hafsu kadai. Saura kuma suna karantawa sawfa nu'tihim, ula'ika sawfa nu'tihim ujurahum. Ibn Kathir, ula'ika sawfa nu'tihim ujurahum. Abu Amr, ula'ika sawfa nu'tihim ujurahum. Ibn Amir, ula'ika sawfa nu'tihim ujurahum. Shu'ba, ula'ika sawfa nu'tihim ujurahum. Kisa'i, ula'ika sawfa nu'tihim ujurahum. Haka suke. Shine wa ya sawfa nu'tihim azizun, wa ya sawfa nu'tihim azizun, wa Hamzatun sayu'tihim fi darki kufin tahammala. Mun riga mun gama fi darki ko? Ga ta nan. Wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu bayna ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum. Shine wa ya sawfa yu'tihim azizun, duk wanda ba shi ba sawfa nu'tihim. Bari mu gwada da Shu'ba ku gani, shi ma Shu'ban nunun ne ba ya'un ba. Shine wa ya sawfa yu'tihim azizun wa Hamzatun. Ina wurin shin ita ce? Ulaika sawfa nu'tihim da Shu'ba. Ulaika sawfa nu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa ya sawfa yu'tihim azizun wa Hamzatun sayu'tihim fi darki kufin tahammala. Sai la ta'addu fi sabt, la ta'addu fi sabt. Yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban min as-sama' faqad sa'alu Musa akbar min dhalik faqalu arina Allaha jahratan fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi dhulmihim thumma ittakhadhu al-'ijla min ba'di ma ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم.
La ta'addu fi sabti. La ta'adu fi sabti. Akwai masu cewa la ta'addu, la ta'addu fi sabti. Wa qulna lahum la ta'addu fi sabti. Qalun yana karantawa da ikhtilasi ko? Sai kuma saura la ta'adu fi sabti. Za mu duba wasullan in sun azu kamar yadda muka aza su. Wato dai wannan ƙira'an Nafi'u ce. Wannan makar nan ta yi ƙasa fa. Tana. Ko dai ƙarshen suran mu kai mu tsaya. Ga sunan. Bari mu duba na Qalun. Ko kuma bari mu fara da Warsh. Warsh shine na sama. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا لا تعدوا لا تعدوا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت لا تعدوا. Kun ga ayin da fataha. Warshu kenan. Warsh ga can sama. Idan mutum yana karatu da riwayar Warshu sai ya ma'ainun ɗin shi fataha kai tsaye. Ina Qalun ɗin da na ɗauko? Wannan kuma idan mutum yana karatu da ƙira'ar ko in ce riwayar Qalun, shi kuma zai ikhtilasi na fatha ta abun nan. Ga shi nan. Wa qulna lahum, ko ka ɗaura ainun, ka ɗaura ainun kai madalun shadda. La ta'du, la ta'du. Menene bil usri wal ikhfa ajal cikin Ɗaibatun Nashr yana da wahala. Wa iskanu harfin wa menene qablahu sahha sakinun asir, wa idghamu harfin qablahu sahha sakinun asir asirun wa bil ikhfa'i tabbaqa mafsila. Wa qulna lahum la ta'du, la ta'du, ka ɗaure ainun kai mai shadda ko kuma kai ikhtilasi ka ɗan tsakuri abin ganshi ga nan fathan nan sai ka ɗan tsakure ta kaɗan ga abin da ya ci. Ta'adu wajhani iskanul aini wa tashdidud dali. Ai iskanin ainun a ce la ta, ai madalin shadda la ta'du, ko ikhtilasi la ta'addu, ta'addu ainun fatha la ta'addu, ta'addu sai ama ainun fatha kaɗan. Sauran kuma suna karanta la ta'du, la ta'du, la ta'du, kamar yadda mun san Hafsu yana karantawa da ɗaura ainun gashi nan. Wa qulna lahum la ta'du da ɗaya bil iskani ta'du, bil iskani ta'du sakkanuhu wa khaffafu khususan wa akhfal aina Qalun mushila. Mun gama da su ko? Sai wa ataina Dawuda zubura.
A'a, kafin can akwai sayutihim, ula'ika sanutihim ajran azima inna auhayna ilayka. Ula'ika sanutihim ajran azima. Ula'ika ba haka ba. Ula'ika sanutihim ajran azima. Hamza yana cewa lakin ar-rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wal muqimina as-salata wal mu'tuna az-zakata wal mu'minuna billahi wal akhir ula'ika sayu'tihim ajran azima. Saura su kuma sai su ce ula'ika sanutihim, shine wa ya saufa yu'tihim azizun wa hamzatun sayu'tihimu, wa hamzatun sayu'tihimu, ula'ika sayu'tihim. Shi kuma yana sa ya'un wurin. Nafi'u ula'ika sanu'tihim, Ibnu Kathirin ula'ika sanu'tihim, Abu Amr ula'ika sanu'tihim, Ibnu Amir ula'ika sanu'tihim, Asim ula'ika sanu'tihim, Kisa'i ula'ika sanu'tihim. Haka suke. Shine wa ya saufa yu'tihim azizun wa hamzatun sayu'tihimu. Hamza yana karantawa ula'ika sayu'tihim. Ga Qur'anin Hamza za mu ga lakinin rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wal muqimina as-salata wal mu'tuna az-zakata wal mu'minuna billahi wal akhir ula'ika sayu'tihim. Shine wa ya sawfa yu'tihim azizun wa hamzatun sayu'tihim fi darki kufin tahammala bil iskani ta'du sakkanuhu wa khaffafu khususan wa akhfal ayna Qalun mushila. An gane shi duk saura sanu'tihim da nunun. Bari mu nuna mutum ɗaya cikin masu cewa sanu'tihim sai a ga bambancin su. إنما يستجيب الذين يسمعون أولئك سنؤتيهم. Kun ga nan da nunu, shi kuma Ƙur'anin Hamza da mun ka nuna da ya'un yake. To sai Zabura. Wa ataina Dawuda zabura ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. وآتينا داود زبورا ولقد كتبنا في الزبور ولقد كتبنا في الزبور da wa'atayna Dawuda zabura guda biyu na cikin suratul Isra da cikin suratul Anbiya. Shi na cikin suratul Anbiya shine mai alif da lamun, wala qad katabna fi zaburi. Amma cikin suratul Isra akwai wala qad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura cikin suratul Isra. Akwai wal qad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Yawma nad'u kulla unasin.
Suratul Isra, shafin nan na qul kunu hijaratan aw hadida. Akwai zabura ciki. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Yana. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura. Shi kuma wannan wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Ga yana. Wa ataina Dawuda zubura, zu ba mu rubuta ba. Hamza yana cewa zu, zubura da bamma. Wala qad katabna fi zuburi. Saura suna cewa za, zabura, za. Wala qad katabna fi zuburi, sai su ce fi zaburi. Hamza shi kaɗai, saura kuma da fatha. Mu gani ga yana, kun gan shi, kun ga zabura da zayon da dhamma zu. Ga na suratul Isra. ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود الزبورة. في سورة الأنبياء ولقد كتبنا في الزبور ولقد كتبنا في الزبور زو. Shine ya ce wa fil anbiya dhammu zaburi wa ha huna zaburun wa fil Isra li hamzata usjila. Wa fil anbiya dhammu zaburi wa ha huna zabura. Saura kuma suna sa fatha ne, sai su karanta da fatha ga tana zabura da fatha na zayo. To na ga anbiya, bari mu je anbiya. Az-zaburi ga yana, wala qad katabna fi zaburi. Ina ganin su ne ya kamata a ce mun yi mun kai ƙarshen wannan sura. Wa fil anbiya dammu zaburi wa huna zaburan wa fil Isra li hamzata usjila. Hamza shi ka karanta zu zuburi sai damma Hamza. Wato idan mutum yana karatu da riwaya Khalaf kenan ko Khallad, sauran kuma sai su karanta da fathar zayon, zaburi ko zabura. Abu Amr zaburi ko ataina Dawuda zabura, Ibn Amirin, Asim, Isa'i. Haka waɗannan su ne kalmomin da ya kamata a ce mun tattauna a kansu a cikin wannan sura ta suratul Nisa, wanda insha Allah gobe za mu shiga cikin suratul Ma'ida. Karatukan ba su da yawa, idan mutum ya sa kanshi zai haddace. An kawo an ce kaza da kaza, za ka iya bayyana cewa waɗannan suke cewa kaza, waɗannan za su ce kaza, ga ma dalili, Imamu Shatibi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Allah ya muna jagora, Allah ya ba mu ikon ɗabbaka waɗannan karatu a karance da kuma aikace. Allah ya muna muwafaƙa da abin da yake daidai. Wannan shine karatu na 17 kamar yadda muka faɗa tun farko. Mun yi shi yau Laraba, yau Talata ko Laraba? Laraba? Yau Laraba 24 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan Afrilu, watan April, wata na huɗu, miladiya 2024. In Allah ya kai mu gobe za mu ɗora inda muka tsaya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.